A wata baiwar Allah ta rubuto tambaya, tana tambaya cewa ta yi tsawon lokaci tana samun kuɗi ta wata hanya haramtacciyar hanya. Ma'ana wannan haramtacciyar hanya kuma misalin da shine a ce kamar misali a ce macen da take zina tana samun kuɗi ta wannan hanya haramtacciyar hanya ɗin. So kuma yanzu Allah subhanahu wa ta'ala cikin ƙaddarawarsa ya ƙaddara cewa wannan baiwar Allah ta tuba a daga wannan aikin laifi da take yi. To ita tambayarta a nan gurin shine yaya labarin kuɗin da ta tara a cikin wannan harkar, za ta iya sayan alƙur'ani ta dinga rabawa a masallatai da makarantu domin Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mata, ko kuma ba za ta yi ba? E, malamai sun kasu kashi biyu akan wannan matsala tata. Wasu malaman sun ce a za mu kawo fatawar farko wadda malamai suka yi cewa idan har mace ta samu kuɗi ta irin wannan hanya, to babu abin da zai wanke ta daga laifin sai ta yi wani aiki. Aikin da za ta yi shine duk kuɗin da ta san ta wannan hanyar ya zo, ta yi ƙoƙari ta sadakar da shi, ta rabu da shi ga baki ɗaya, ya bar hannunta. Iya abin da za ta bari a tare da ita shine tufafi da ta san ta siya da shi, riga da a misali tufafi kwalli ɗaya. Su ba za mu ce riga da wando ba domin ita ba namiji ba ce. Iya tufafi da za ta saka na yini ɗaya shi za ta bari a cikin wannan dukiyar gaba ɗaya. Duk sauran kuma ta sadakar da su, ta sake hanya mai kyau ta je ta nema. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ta ta wata hanya ta alkhairi wadda ba wannan ba. Wannan fatawa ce daga fatawoyin malamai, kuma malamai ne masana suka ba da wannan fatawar. Ila wasu malaman sun ce e wannan fatawar fatawa ce wanda an yi ta kuma ana ƙoƙarin ta samu tsarkin zuciya da tsarki ga baki ɗaya a wurin Allah. Amma idan ta sadakar da wannan dukiya ga baki ɗaya, ba mamaki kuma idan talauci ya yi talauci ya da ita halin da ake tsoronta. Zai iya yiwuwa in ta ji hali bugu na talauci ta ce to ba ta koma cikin harkarta. To kun ga dama ta sadakar da kuɗi ba ta da ko sisi, yanzu yaya za ta yi? To sai wasu malaman suke ganin cewa ta dai kyautata tuba ga Allah 100% sai ta riƙe kuɗinta. In za ta yi wani aikin alheri ma ta yi, Allah subhanahu wa ta'ala in ta kyautata tuba shi tawwabur rahimun, in Allah ya yarda zai karɓi tubanta cikin wannan abu da ta yi, ma'ana ta riƙe kuɗin ta kar ta sadakar da kuɗin duka. Illa dai na daga cikin aikin alherin da za ta yi shi ne ta yi wannan abubuwa da ta faɗa. Amma idan iri na ne, zan ba ta shawara, ba ce mata zan yi ta sai alƙur'anai ba, domin alƙur'anan nan yanzu da yawan mutane ya kamata su canja hikima wajen siyansu. Sai ka ga mutum ya sai alƙur'anai ya je ya jibge a masallaci, wasu su zo suna satar abin da ya hana sata. Ba ƙur'ani ne ya ce kar a yi sata ba? Ka sai ga kuma mutum ya zo yana satar constitution din da ya hana sata. Kuma abin da zai baku tausayi, mai satar ƙur'anin wani yana da biyu a ɗakinsa, wannan shine na uku. To alƙur'ani rigar sawa ne? Ɗaya kenan. Na biyu, wasu za ku ga alƙur'anan ga sunan a masallaci suna nan a jibge ba a karantawa. Me yasa? Yanzu Allah ya ƙara kawo wata hanya ta karatun alƙur'ani, wanda kuma wannan ma mu'ujiza ce ta Annabi Muhammad. Duk inda kake in kana da waya septot haka ko wata waya mai ɗan girma, kana tare da alƙur'anin ka a cikinta. Kun ga yanda ake neman alƙur'ani ta ko'ina a baya, yanzu ba a neman sa haka. Domin in da zan je makaranta sai na riko alƙur'ani a hannuna, yanzu in na je a wayata zan iya buɗewa.
Abinda in ni ne zan bata shawara, ba fa na ce dole haka za ta yi ba, a fahimta, shawara na ci, shawara kuma kana da iko ka ɗauka, kana da iko ka aji. Mun fahimta ai. So shawara, inda ni ne zan bata shawara ta ɗauka, shine ga marasa lafiya a asibiti, wasu jini suke buƙatar a sa musu, ba su da yadda za su, wasu ruwa suke buƙatar a sa musu, ba su da yadda za su, wasu an kawo su asibiti, magani da za a saya su samu lafiya sun rasa yadda za a yi a samu kuɗin magani. Wasu sai dai ku ga an ɗauko yaron, in ƙaramin yaro ne ba lafiya, a dinga biya kasuwa ƙofar shago shago da katin asibitin ana a taimaka. To kun ga idan tana da hali da za ta je ta sa kuɗin a can si mata addu'a, sai ya zama cikin abin da Allah zai karɓi tubanta. Wallahu a'lam, insha Allah in ta yi haka za ta samu Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mata.